Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa kai tsaye inda muka je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokacin dai, in ba ku manta ba, muna ta tattaunawa ne tare da Yusuf Sani, inda kuma muke ta jin wato bayanai akan abin da ya shafi soyayya, musamman waɗanda shi a karan kansa wato ya yi gamo da su, kuma mun ɗibi ilimai daban-daban a cikin wannan batutuwa nasa. Bari mu dawo gare ka kai tsaye, Malam Yusuf. To, ka yi magana akan wato mu'amala da mutane waɗanda za su zo maka da sigar soyayya. Mata waɗanda za su zo maka da sigar soyayya, wannan za ta zo, wannan za ta zo, wannan za ta zo. To ka ce kana mu'amala da su musamman ta social media ta hanyar wato mayar musu da sako idan sun yi maka, amma ba ka jawo su cikin rayuwarka a yi rayuwa da su. Misali, kai ba su yi maka ba ne, ko kuma kana kallon cewar kai ka fi gane cewar ka zo da kanka, ka je in ka ga yarinya ta maka, je da kanka ka nemi soyayyarta.
To, ya danganta.
Na'am.
Shi ra'ayin wani ba na wani ba ne ba.
Na'am.
Zan ga ta mun, ina son ta. Ni kuma a cikin yanayi na, akwai abin da bai mata ba.
Haka.
So saboda haka sai na tsaya a tsakiya. Idan an ce ana so na, ba zan yi saurin cewa a'a ba. Akwai wani abu da mutane suke cewa a cikin soyayya, wai irin kun haɗu farko, wai sai macen ko namijin wani ɗaya daga ciki sai ya tambayi ɗaya, wai kana da budurwa ko kuma kina da saurayi?
To. Eh, ai da yake
An ce soyayya daman tarin ta ƙarya ne ai.
Eh, ai da yake ka san misali tunda ka zo ka samu mutum da haƙoransa 30, kai yanzu kamar yanzu kai wata sangaɗeɗiya ta ganka ta ce za ta so ka, ai dole sai ta yi maka wannan tambayar.
To, malam, ai duk wanda ka ga ya je siyan takalmi da yawa za ka ga da wani a ƙafarsa.
Eh, haka. Ƙwarai da gaske.
Shine. To, ni a yanda na ɗauka a wannan ɓangaren, ba burgewa ba ne ba gaskiya a ce wai kowace budurwa budurwanka ce.
Na'am.
Baya cikin aji na soyayya.
A ce kana da 'yan mata da yawa.
Kana da 'yan mata da yawa.
Ba ka ganin farin jini
wai ka ji kana burga wai irin wai 'yan mata na sun kai kaza.
Eh. Hakan ba farin jini ba ne ba, kamar yadda su 'yan matan suke faɗa in suna da samari da yawa.
Eh, suna da samari da yawa. Wannan ba aji ba ne a soyayya. Wannan ina tunanin kamar irin kaya arha da yawa ne.
Na'am.
A ce wai kowa.
Wato darajar ka a ganka da budurwa ɗaya, biyu haka, uku. Ko ba ta kai ga nan ba ma.
Yau, ba nan uku ba.
Okay.
In aka ce an yi soyayya, idan wata ta so ta shigo cikin rayuwanka ko kuma wani ya so ya shigo cikin rayuwanki, idan har kin san kanki, kin yarda da kanki, ko ka yarda da kanka, ce a'a. Akwai abota, akwai soyayya, akwai kuma 'yan uwantaka, wanda ko da ba ta jini ba.
Haka.
Ni kaga kamar ni, akwai wani lokaci da jimawa. A lokacin na san idan na ce soyayya, na san na taro wa kaina aradu daka.
Na'am.
Saboda an fi ni, an girme ni, an wuce ni.
Haka.
Da na tashi, a lokacin na tabbatar da cewar akwai soyayyar da take sa kwarjini, take da kwarjini. Da na je
Wace ban gane soyayya da take da kwarjini ba.
Kwarjini, irin ka ga mutum, irin ka ga ya maka kwarjini, ka ji ta ya za ka tunkare shi, ya baka tsoro.
sai ka ji tsoronsa sosai kuwa,
To sai na ji irin ina so wata mu'amala ta haɗa mu ko 'yan uwantaka.
Ko abota.
Sai na yi gaisuwa. Da na yi gaisuwa, na ce, "Dan Allah, me sunanki?"
To.
Irin dai kamar yadda ake tambaya.
Na'am.
Da na yi wannan tambayar, "Me sunanki?" Sai ta kama dariya, ta gani ɗan ƙarami. Ce, "Wa ya aiko ka?" Sai na ce, "Ba aiko ni aka yi ba, ni na aiko To amma sai na ce, "Ni wallahi kin burge ni."
Ni na zo da kaina, ƙwarai da gaske.
Amma kuma
Amma ni ba soyayya ba. Ni kawai ina so ki ɗauke ni ko a matsayin ƙaninki ne, ya zamana akwai wata dangantaka tsakanina da ke.
Na'am.
Sai ta dariya da ta, kamar yadda na gaya maka akwai wanda sun san kansu. Sai ta dariya, sai ta ce, "To shikenan. Zauna." Na zauna.
Gaskiya wannan ta girme ka da yawa ne. Yanzu tana maka ka zauna?
Ta girme. Zauna, eh. Wallahi zama na.
Eh.
Ta gama abin da take daman uzurinta ne ya kawo ta. Ta gama ta ce, "To zan tafi." Muna ta shira, muna ta shira, ta tashi za ta tafi, sai ta ce min, "Bari in sa ma number ta."
Da kyau.
Ta sa min number, ta ce min, "Ka kira ni." Na ce, "To shikenan." Da na kira wata har gobe. Har gobe ba wata soyayya tsakani. Amma duk wani abu da ya kama na alaƙa na gaisawa, mutunci, wani taro, wani waye da za ta ce, "Yusuf, in kana free ka zo."
Mutunci. Ka taho
Har gidansu duk an sani.
To Yusuf, ka yi magana akan cewar akwai waɗanda suke kallon ka da haƙora 30 a shigo soyayyarka. Sai nake ganin ya kamata mu ɗan waiwayi baya kuma. Akwai soyayyar farko, Yusuf. Za ka iya tuna soyayyarka ta farko, tunda ita ma wannan da ka ganta ka ga ai da girmanta.
Haka.
Za ka iya tuna soyayyarka ta farko? Yaya kai a soyayyarka ta farko? Sannan wane ɗan irin ɗan takaitaccen a taƙaice ɗan labari za ka ɗan ba mu na soyayyarka ta farko da za ka iya mana yanzu?
Ina ganin duk wanda zai shiga soyayyar farko tana da alaƙa da ƙuruciya.
Haka.
Ita kuma ƙuruciya ba abin da ba ta sakawa. Hasali ma ni yanzu ka ga banda yau da gobe da na ƙara ɗan gogewa. In a baya ne kaɗan kan wannan tambaya za ta iya sa ni kuka.
To, gogewarka yanzu ita ce ta hana ka kuka ma kenan kawai.
Ita ce ta hana ni, amma zuciyar ta ɗan buga.
Allah sarki.
Saboda abin yana nan.
Ƙwarai da gaske. To mu shiga labarin kai tsaye, ya aka kaya? Wannan na ji dai abin babba ne.
Kai.
Ya ta kasance?
Kai. Watakan in kai maka ƙarshen magana sai in dawo maka baya.
To, eh, ƙwarai.
Ko yanzu ko gaba. In dai Allah ya yi wannan mata ta ce, ba wani abu da zai hana in Allah ya yarda in aure ta.
Masha Allah.
Insha Allah.
Allahu Akbar. A wannan tafiya ta soyayya dole mu kabbara. Ana yanayi ne na soyayya ƙwarai da gaske. Za mu ɗan shiga koma. Yauwa, to muna ji Malam Yusuf.
Watakan soyayyar farko ɗin nan. Akwai wata soyayya wacce idan aka tambaye ka a rayuwa wace ce tafi son ka da kake tun taso ka tsakaninka da Allah, wai sai mutum sai ya sa mahaifiya. Ba a sa wannan a ciki.
Ba ta layin gwadawa da wani.
Ba ta wannan layin. Eh, ina so in ja hankalin mutane akan wannan.
Akan harkar Na'am.
Wannan ba ta layi. Kar ka sa wannan.
In ana maganar
In aka ce wai in dai har magana ce ta gwaji, ba a sa wannan.
Eh.
Amma in dai aka ce maganar soyayya, yanzu ka ga kamar soyayyar farkon nan dai da kake so sai ka tsokano ni a cikinta.
Haka. To.
Wannan sabgar ta taɓa rayuwata.
Ta wace fuska?
Ina irin ka ji yaro ya faɗi magana ka ji ta razana manya. Irin aji irin ya ake wani yaron nan ya faɗi wannan magana.
Haka. Wa ya koya mai?
Eh. To har irin wannan ta shiga ciki. Irin ce ni dai in dai haifa ta aka yi kuma ana so na, to kawai a yi mun aure.
Na'am.
A aura mun wance.
Haka.
A wannan lokacin ina yaro sosai. Muna yara.
Haka.
Kawai.
Yara kamar shekara nawa aƙalla dai?
Kamar shekara 7 zuwa 8.
Eh, yarintar 'yar gaske.
Asalin yarintar.
Na'am. Tun a wannan lokacin kake iya cewa kai dai a yi ma auren ko kuma Eh, haka.
Bana mantawa. Wallahi da a wannan lokacin.
Za su fahimce ka.
A wannan lokacin kana ji, yarinya mamanta aminiyar mamata ce.
Eh.
Sun zo gidanmu. Suna shigowa. Aka gaisa, muna zaune aka sa mana abinci muka ci tare tun duk yara ne muna tare. Aka sa mana abinci muka ci kawai sai buɗar bakina sai na ce da farko Allah ɗaya kenan maganan nan nake gaya ma.
Na'am.
Cewa ne mama ta ce na ce in cewa ne in na isa aure to Firdausu za a aura mun. A fine na faɗi suna.
Oh, to, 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 to. Masoyiya, Wance.
Masoyiya. Wance za a aura mu.
Na'am.
Kawai sai suka fashe da dariya. Sai aka ce ku tashi ku fita, ka san iyayenmu.
Da kai da ita ɗin?
Tashi ku fita.
Allah To, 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 to.
Kai ka yi can, ita ta yi.
Na ɗauka wai ku tashi ku je ku ɗan ƙara ganawa da juna aka yi.
A ina, ai irin ka san manya.
Na'am.
Ku tashi ku fita, irin ba a san maganar shi.
Haka.
Abu dai ya ci tira, ya ci tura, ya ci tura. Ta kai in aka ce tun muna yara irin ina wasannin da ake irin na mata da miji irin.
Haka ai wannan wasan
Ai bana, ni ai bana yadda a aura mun wata a wasan nan.
Sai ita.
Ai cewa nake in ba ita ba wallahi ba isa ba.
Allahu akbar. Ka san
Kuma ita ma ana wasan ko bana nan ba ta isa ta auri Ba wani miji in ba ni ba.
ba wani miji. Na gane, na gane.
Saboda ina da kishi kuma na gane tun ina ƙarami.
To tun a wancan lokacin ita da kai ɗin gabaki ɗaya kun so juna?
Sosai ma kuwa.
Yaya kun girma tare ko kuma wata ƙaddara ta raba ku?
Eh, mun girma kusan tare tunda nisan mu ba ya da yawa da anguwanmu. To, a wannan lokacin ina iya wanke ƙafa in ji daman zan fake da ƴan uwanmu ne daman mama ta uwa mama da Zan je in ce gaishe da mama.
Yawwa. Na je gidan ƴan uwanmu.
Eh.
Na'am.
A wannan time ɗin ina gaya maka da girma ya fara girma, har a raina ban taɓa jin a raina zan so wata da soyayya in ba ita ɗin ba. Abin da ya ci ya kai maƙurar rabuwa.
Na'am.
Kasan rayuwar mace da namiji ba iri ɗaya ba. An taso shekaru kusan ɗaya. Kaga dole ita ta yi gaba, dole in tsaya a baya.
Sai ta zo ta fi ka girma.
Ta zo ta fi ni girma.
Sai ta fara samun hari na wasu masoyan daban-daban Na'am.
Ƙwarai. A time ɗin da za ta yi aure fa, in gaya mun fa kai. Saboda za a iya samun matsala ne.
Na fuskanta.
Saboda zai na gaya maka na ce in dai har an so ni ana so na haifa ta a kai to a auren, ai mun aure. Kuma wance za a aura.
Tun da ƙuruciya.
Tun da ƙuruciya.
Har ka zo kuma.
Har na zo na girma. Lokacin nan da lokacin auren ya taho. Ni na san ba zai yi mun auren ba saboda ban kai lokacin aure ba. To amma da irin yarinta har lokacin da ɗan ƙarfin yarinta zan ji in fa aka yi wannan abun fa to fa za a iya samun matsala.
Na fuskanta.
In ƙarƙare maka, canja mun gari akai gab da bikinta.
Sai aka aurar ta baka nan.
Bana nan.
Shine abin da ya raba.
Shine abin da ya raba.
To ita bata ka san idan ana soyayya za ka ga iyaye suna ƙoƙarin su dakatar da yaro ga barin karye wani abu, amma su suna tare. Ko da yake a lokacin ba lokacin waya ba ne ba, ballantana in dare yayi ko in ce duk ba ku da waya a lokacin.
Ba lokacin waya ba ne ba. Ai ba ma wayan mu a lokacin.
Ballantana tana kiran ka.
Ballantana ma tana kira na.
Tana gaya ma ga fa abin da ake ciki.
Eh, ga abin da yake ciki.
Kuma an raba.
An raba wannan tsakanin.
To.
Kuma ka san wani abin daɗi?
A'a.
Akwai lokacin da wani abu ya faru. Abin ni ya sama. Ta zo duba ni gida. Yanda na zauna, yanda muka zauna, ina kuka tana kuka da abin da ya faru da ni.
Ba wannan bayan a wane lokaci ke?
Bayan auren nata.
Ok, to ta zo duba ka.
Ta zo duba ni.
Duba ka baka da lafiya ne a lokacin?
Da lafiya.
Na'am.
Na samu ciwo babba ne gaskiya.
Na'am.
Da ta zo duba ni in ka ga kuka.
Gaskiya.
Tana yi, ina yi, tana yi, ina yi.
Allah sarki.
To shi yasa na gaya maka in dai har soyayya ce a wannan. Daga kan wannan ban ce maka ban ƙara shiga cikin soyayya ba mai daɗi.
Na'am.
Amma kuma waccan soyayyar na taɓa ni saboda Haba.
Ta ƙarfe ce. Ta ƙarfa. Allah sarki. To Yusuf, a gurguje saboda yanayin lokaci ina ga za mu shiga cikin, wato ka san an ce waccan ita ce first love ɗinka. To wanne ne kuma best love da kai wanda kake ganin cewar kai anya ko ni zan kaga waccan ai ba za a ce kun yi soyayya ba sosai irin wani, amma a ce wata soyayya ce kai wadda kake ganin cewar kamar babu irin wannan soyayyar, babu kamar ta, kai kana ganin ko a gaba ma ai zai yi wuya a ce kai irin wannan soyayyar?
To haka ne.
Na'am.
Shi yasa nake fatan in dai har matar da zan aura in yi rayuwa da ita, ka san dai in dai har kana rayuwa in Allah ya yarda kana sa rai da za ka yi aure ka samu iyali, ka samu zuri'a.
Ƙwarai da gaske.
To zan so a ce in samu kuma wacce za Wacce za muyi soyayya irin wannan.
Wadda kake ganin maƙura.
ita ce maƙura a Ƙarshe. Eh, wacce da hankalina na yi ta. Na san soyayya ce ta gaske. To zan so a ce wacce zan aura muyi irin wannan soyayya.
Yaya aka yi ta zama wadda ta me bambanta da sauran soyayya da kai har ta zama ta yi kake ganin ta a maƙura?
Na farko, babu ƙarya.
Daga kai da kuma ita.
Da kuma ita. Ba tare muka taso ba, amma kuma ta san rayuwata. Na san rayuwanta. Wanda duk mutumin da zai so ya faɗi alkhairinka, to in yana guri ba zai yadda a faɗi sharrinka ba. Zai iya ƙoƙarinsa.
Na fuskanta.
Ka gane? So wannan soyayyar.
Akwai abubuwa da yawa.
Da yawa.
Na fuskanta, gaskiya ne. To ina ga a wajejen ƙarƙarewa saboda yanayin lokacin namu, ina ganin yana ta ƙara ƙaratowa. Zan iya tambayar ka cewar me kake ganin, ko kuma in ce wanne irin qualities kake ganin cewar a yanzu, tunda dai yanzu kana da wata wadda kake tare da ita misali, kuma babu Allah ne ya san cewar wace ce za ta zama matarka. Amma qualities ɗin da kake nema a gurin ƴa mace wadda kake so ka aure ta, kake so ku yi rayuwar aure da ita, wa'annan qualities nake so ka faɗa mana yanzu, da me da me kake so a gurin mace wanda kake so za ka aure ta, na ɓangaren ɗabi'u, halaye da sauransu.
To, na farko addini.
Ta zamana tana da addini.
Tana da addini. Na biyu, ya zamana tana da tsafta.
Ƙwarai da gaske.
Na uku, ya zamana ta iya abinci.
Yawwa, dama an ce duk maza haka muke. Ina jin ka. Sai me?
To ai su ne top three ai.
To.
Ai duk wanda abu da zai biyo yana ƙasan wa'annan gaskiya ina tunani.
Na fuskanta. Na ɗauka ko za ka ce kyakkyawa haka.
Ai kyan yana cikin hali ai. Shine in kana da mai addini ai da yawa yana da hali mai kyau.
A'a, ba kyan, a wai kyau na fuska nake maka magana da su.
Kyau na fuska
Eh, ko kai wannan bai wani cika haɗa ka da ƙasa ba.
A gaskiya Kuma wannan magana ta gaskiya, kyau yana ciki, amma kuma ya biyo dai bayan wa'ancan kamar yadda na gaya maka. Amma gaskiya dai ina son kyakkyawa har ga Allah.
Na gane.
Ba zan yaudari kaina ba, ba zan ba ƙarya ba. Ba zan gaya, eh, shine.
A fice. Ƙwarai da gaske.
Ina son kyakkyawa. Amma sau da yawa ba wai kyakkyawa ba fa wai fara ba fa.
Ok, kai baka son farar mace.
A'a, ba wai ni wai sai farar mace ba. Ai fari ni ban ɗauke shi irin a cikin kyau ba. A dai ta ɓangare na ne. Amma ni dai ina son mace.
A san ana cewa fari rabin kyau.
Tsayi dai aka ce.
Oh, tsayi ne?
Tsayi.
To, duka dai farin ma dai za ka ga.
To, wannan ra'ayin wasu ne, kowa da ra'ayinsa, amma ni dai a wurina ina son mace irin ta gwadawa.
Oh, kamar mai tsayi kenan.
Ehen, ina son mace mai tsayi.
Na fuskanta.
Sannan in ma ta kasance, in ta kasance farar ma, ni dai ta kasance tana da tsayi.
To masu kallon mu, a cikin masu yi masa DM, in kin san cewar baki da tsayi.
A kaka ja mu rigima.
A shi ne a gwara faɗa musu to. To shi
In kuma ba ta da tsayi tana da hali kuma fa?
Au to a'a, to ai dai abin da ka faɗa nake faɗa. In kin san cewar baki da hali mai kyau, kar ki ƙara masa DM ko ta ƙara dai.
A'a, kar ta ƙara.
Ko za ki DM ɗin dai kar ki yi na soyayya.
Yauwa.
In kuma kin san cewar baki da tsayi, kar ki a'a, wannan za ta iya yin DM, ai tana da hali mai kyau.
Tana da hali.
Eh. To sannan kuma amma dai ba lalle ki samu shiga ba. Eh, ki DM amma ba lalle ki samu shiga ba. To wannan haka yake masu sauraro, ina ga duka duka a nan za mu karkare wannan shiri. Kamar yadda kuka ji, wato mun shafe kimanin rabin sa'a muna ta tattaunawa da Yusuf Sani akan abin da ya shafi soyayya, tun daga menene soyayya da yadda ya ɗauke ta da kuma wato yadda ta zo masa a rayuwa. Soyayyarsa ta farko da kuma soyayya da tafi kowacce da kuma nau'in irin wato matar da yake so ya kasance da ita a matsayin mata. Me za ka iya cewa ga wato masu kallon mu na wanda zai zama na ƙarshe kenan, kamar shawara ga wato mutane kai tsaye wayanda suke kallon mu?
To, ɓangaren maza da mata.
Gaskiya ba abin da yake rusa zamantakewa irin ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba.
Kamar ya kenan?
Gaskiya yanzu zan taɓo maganan 'yan social media kaɗan a ɗan ƙaramin lokacin nan.
Na'am.
Ka san yadda kake rayuwa. Wani ba zai maka abin da Allah bai maka ba. Amma sai ka ɗauka rayuwanka ka kai ta inda ɗaya kai. A nan ne za ka ɓata lokacinka na wanda kana da lokacin da ya kamata a ce ga inda ya kamata ka ɓata shi, ko wajen nema ko wajen karatu. Amma sai ka ɗauka wai a'a, akan in je wani guri kaza a ganni a raina ni. Eh, ka gane ai.
Na fuskanta.
To wai sai mutum ya je ya daƙile kansa. Bayan kuma in zaka buɗe tunaninka ka san komai Allah ne.
Kai baka ƙarasa gurin Sai a ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba.
Kai baka ƙarasa wurin ba. Ehe. To shine matsalan da mutane suke ciki a yanzu. Kuma na san majority haka ake rayuwa.
Wato su guji wannan ɗabi'ar.
Gaskiya a guji wannan rayuwa.
Masoya, kun ji saƙon da Yusuf ya baku na ƙarshe, cewar ku guji ɗabi'ar kai kanku inda Allah bai kai ku ba, a guji ɗabi'ar wato nuna kai, kar ka je ka ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma idan Allah ya kai mu wani sabon shirin. Adam Jaita sunana da na gabatar da wannan shiri nake cewa sai Allah ya kai mu. Ma'assalam.